Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 64. Lokaci guda ta miƙe ta nufi waje da gudu da alkyabata tana shaɓar kuka. Ba shiri Momi ta miƙe ta biyo bayanta. Hadimanta suna tambaya ta, ranki ya daɗe, me ke faruwa? Ba da tsaya ba su amsa ba, su ma ta shige su tana mai ci gaba da kukanta, ta nufi sashen Gimbiya Turai. Kan cinyarta ta faɗa tana kuka sosai, dunkule da takardar a hannunta take faɗin, "Ummi, dan Allah ki ce masa na fasa. Wallahi ban san lashe jarabawa kuma. Dan Allah Ummi, ki ce masa ya haƙuri. Ni na fasa yarjejeniya." Gimbiya da bata fahimci inda Muhibba ta dosa ba, ta ɗago ta tana kuma tambayar ta abin da ke faruwa. Faɗi take, "Ki tsake min bayani Sauda. Wai me ke faruwa? Ina sarkin yake? Me kuma ya faru yanzu?" Cikin kuka Muhibba ke faɗin, "Ummi, cewa ya sauwaƙe min." Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Gimbiya Turai ta shiga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kuma duban Muhibba da ke matsar hawaye, ta ce, "Shi ya sauwaƙe miki?" Cikin kuka ta kuma jinjina kai ba tare da ta iya furta komai ba saboda tsananin rawa da murya take yi. Gani kawai suka yi Gimbiya ta miƙe ta fice cikin tsananin ɓacin rai. Muhibba ta rarrafa kusa da Momi ta kwanta akan cinyarta ta ci gaba da shashshekar kuka har lokacin takardar nan na danƙe a cikin hannunta. Momi kam sai bata baki take tana kwantar mata da hankali, amma kamar cewa take ta ƙara. Tunanin 'yan kwanaki 2 nan da suka yi a matsayin ma'aurata take, kyawawan lokutan da suka samu tare, da irin farin cikin da suka samu kansa a ciki, yanzu shi kenan ya zama tarihi, ranka ya daɗe ya kubce mata har abada, domin kuwa a tsarin sarki baya koman mace. Idan ya sauwaƙe mata kafin naɗa shi sarauta, shi kenan bayan naɗa shi sarauta ba zai kuma dawo da ita ba. Sabon kuka ya kubce mata. Labarin yadda auren nasa ya kasance da Momi ta sanar da ita na kuma mata yawo a kwanya. Ranka ya daɗe ne ya cece ta. Dan daga fari shi ya so matsantata a lokacin da ta ɓace ranar bikin sallah, kuma ba dan Allah ya ƙaddara sai yanzu sai sun cutar da ita ba. Tabbas da ranka ya daɗe ba zai tafi ya ƙyale ta tare da su ba. Sannan ya kuɓutar da ita daga hannun Yazid a lokacin da ya so lalata mata rayuwa a karo na biyu. Bayan wannan ya kuɓutar da ita daga hannun Sigiwa da Jamal, wanda shi ma Jamal ɗin ya so ya lalata mata rayuwa a karo na biyu. Gashi da taimakon Allah, shi ya sake kuɓutar da ita, bai bari Yawala ya aure da ita ga duk wanda ya so ba. Shin ta ya za ta iya rabuwa da irin wannan mijin, wanda a kullum burinsa shine zamar mata katanga? Shi ɗin ya zamo kamar garkuwa a rayuwarta. Me yasa ba za ta yi kukan abin da ta yi masa ba? Tana tsaka da kukan ta ji hannun mutum akan kafaɗarta. Cak ta haɗiye kukan nata sakamakon jiyo da daɗin ƙamshinsa da ta yi, wanda ya ma ƙofofin hancinta sallama. Mahmud ya miƙar da ita tsaye, har lokacin bata daina ajiyar zuciya ba. Ta kuma kasa ɗago idanu ta dube shi. Da haka Momi ta miƙe saɗaf-saɗaf ta fice ta ba su waje da kyakkyawan murmushi akan fuskarta. Hadima Gimbiya Turai ce ta ce da Momi ta biyo bayanta, dan ta na Gimbiya ta ce a mata iso. Sai falon ya rage saura Mahmud da Muhibba. Kanta na kan kirjinsa ta kasa ɗagowa sai ajiyar zuciya da take. Kamar mai raɗa yake furta, "Me yasa kike kuka? Ba abin da kike so na baki ba?" Kasa cewa komai tai dan har lokacin ajiyar zuciya take. Mahmud ya ci gaba da faɗin, "Na cika miki alƙawarinki, na baki abin da kika jima kina so." Sai a sannan ta ɗago idanunta da suka ɗashe ta dube shi, shi ɗin ma ita yake kallo. Lokaci guda yake furta, "Oya, buɗe. Buɗe ki karanta, don na san biki karanta ba." Yadda ya magana a tsare kuma sanyar mata da gwiwa. Ta maƙe kafaɗa tana faɗin, "Ni ba na son na ci jarabawa." Sosai ta bashi dariya, amma sai ya tsime yana faɗin, "Ba so kike ki zama jaruma ba?" Ta kuma makale masa kafaɗa. Ya murmusa kaɗan, har lokacin tana ƙirjinsa, haɓasa na saman kanta, da yake ya ɗara ta tsawo. Lokaci guda ci gaba da furta, "Biki san cewa sarki baya saba alƙawari ba? Sannan sarakuna ne yin magana ɗaya tak. Dan idan ma biki buɗe ba ni zan sanar da ke da bakina." Hawaye suka kuma gangaro mata. Sharaɗin saki shine idan bata karanta da idanunta ba, ko kuma bai faɗa mata da bakinsa ta ji ba, tabbas bata saku ba, shi yasa ma ta ƙi karantawa. Muryar sai kuma katse mata tunani. "Hibba, ki buɗe envelope ɗin nan ki karanta yanzu." Cikin tsananin dakewa murya yayi magana. Ta sa bayan hannunta ta share hawayen da suka zubo mata. Lokaci guda ta shiga warware envelope ɗin, hannayenta na matuƙar rawa. Zuciyarta na ci gaba da tsananta bugawa. Cak ta tsaya da abin da take, sakamakon muryarsa da ta je yana faɗin, "Idan kin gama karanta, jakadiya tana jiran ki a ƙofa." Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya fice cikin taku irin na masu mulki, hannayensa haɗe ta baya. Mai bata rintsa idanunta, wasu hawaye na kuma gangaro mata. Wato ma jakadiya ce za ta yi mata rakiya zuwa ƙofar fada. Aiko ya bari dai ta sallama da ‘yar uwarta Umaima da kuma Ummi. Lokaci guda ta sa ɗaya hannunta ta share hawayen take furta, "Enough Muhibba, ya isa haka. Ina amfanin zama da mutumin da baya ƙaunar ki? Tunda ya zaɓi ku rabu, fine, sai ku rabu ɗin. Bai cancanci ki zauna kina ta zubar masa da hawaye haka ba." Lokaci guda ta shiga warware takardar a hankali. Jack ta tsaya tana kuma nanata abin da ta gani akan takardar. A hankali ta furta, "DNA test result."
Idanunta suka sauka akan ƙasa, sunanta take gani ga kuma sunan Zahra. Zuciyarta ta yi wani irin tsinkewa. A fili take furta 70% match. Kenan ita da Zahra suna da dangantaka? Kusanci mai tsanani wanda zai iya kasancewa sun haɗa iyaye? Kenan Zahra ‘yar uwarta ce da suka fito ciki ɗaya? Mahaifiyarta da mahaifinta su ne suka haifi Zahra? Take ta ji duniya tana juya mata. Ta dafe kujera a hankali ta zauna tana mai jujjuya takarda. Nan wata takardar ta faɗo mata. Ta yi saurin ɗaukata tana warwarewa da zummar karantawa. Daidai lokacin Ummi, Momi da Umaima suka shigo. Takarda ce mai ƙunshe da bayanan komai game da Zara. Hawaye ba su daina zubowa daga idanunta ba, take ci gaba da juya takardar. Ta ɗago idanunta masu zuba hawaye tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Su ɗin ma ita suke kallo da hawaye akan fuskar su. Umaima ta ɗan dafe hannunta guda tana faɗin, "Go ahead, sister, read it." Karanta. Ta ƙara shi da murmushi da kuma hawaye a lokaci ɗaya. A hankali Muhibba ta jinjina mata kai, kana ta soma karantawa. Yammacin wata rana mai ɗauke da baƙin hadari wanda ya sa tsabagen duhun garin da kyar mutum yake iya ganin gabansa. A wannan yammaci ‘yata Zara ta shigo rayuwata. Kan hanyar mu muke ta dawa daga garin su matar abokina Turaki. Na yi wa Turaki rakiya a lokacin yana zuwa neman auren Hidaya. Ne nake tuƙi sanda wata mata ta fito daga inda ba mu sani ba ta bayyana a gabanmu. Ban kula da ita ba, kasancewar akwai duhun hadari sosai. Ga saurin da muke mu samu mu iso masarauta kafin ruwan nan ya sauka. Muhibba ta ɗan yi fasali kafin ta ci gaba da karantawa. San ban kula da wannan matar ba, wacce ke rungume da jaririya sabuwar haihuwa. Kafin na ankare na bige wannan matar da mota. Cikin tsananin tashin hankali muka fito, muka nufi wannan matar da ke kwance a gefe kamar bata numfashi. San ba mu kula da jaririyar da take ɗauke da ita ba, wacce tuna ta faɗa can gefe. Muka nufo kan matar muna ƙoƙarin bata agaji na gaggawa tare da tabbacin cewa tana numfashi. Cikin sauri muka ɗauke ta muka nufi mota da ita, don mu rushing ɗinta zuwa asibiti, duk da cewa wajen daji ne babu asibiti a kusa. Ko kaɗan ba mu kula da jaririyar ba, don a zaton mu ƙunshin tsummo karanta ne marasa amfani. Ashe wannan ƙullin kayan ‘yarta ce lulluɓe a cikin zani. Nan da nan muka nufi asibitin garin Yalwan Shandam da ita, duk da cewa a lokacin garin ya hautsi ne, saboda rikicin ta'addanci da ake a garin a wancan lokacin. Da kyar muka samu likita ya duba wannan mata. Hankali na sosai ya tashi a wancan lokacin, dan ban taɓa bige ko da ƙaramar dabba ba ne tunda na soma tuƙi. Sai gashi na bige mutum sukutun, kuma ta shiga mawuyacin hali na ko ta mutu ko ta rai, duk da cewa a zahiri babu ko ƙwarzane na alamun ciwo a jikinta. Muka jira aka duba ta, har ta samu ta ɗan farfaɗo. Likitan ya ce da mu za mu iya shiga mu ganta, ta farfaɗo, amma ga dukkan alamun zuciyarta is very weak, da alama dama ba ta da ƙoshin lafiya, kuma komai zai iya faruwa. Likitan ya ƙara da faɗin, akwai abin da take son faɗi. Aiko muna shiga muka samu tana magana kamar mai sambatu. Faɗi take yaranta, yaranta, sansanin Yalwan Shandam. Akwai jinjirarta, goyo, bayanta, ina jinjirarta. Daga waɗannan kalamu ba mu kuma jiyo muryarta ba. Na dubi Turaki cikin tsananin tashin hankali. Na ce matan nan fa akwai jaririya a tare da ita. Dole mu koma wajen da muka bige ta. Turaki ya ce anya ko ranka ya daɗe? Ko dai sambatun zafin ciwo kawai take. Na girgiza kai na ce Turaki, hankalina ba zai kwanta ba sai na koma wannan wajen na tabbatar da kalaman matan nan. Haka na fice a cikin sauri, Turaki na ƙoƙarin dakatar da ni. Kasancewar garin babu kwanciyar hankali, ga kuma dare ya soma shiga. Na ce da Turaki ko zan haɗu da ajalina zan je na duba, na tabbatar ban bar wata halitta a wajen wadda ba za ta iya wa kanta komai ba. Haka na fice na nufi wannan waje. Na yi ta duba ban ga ƙullin kayan nan ba. Ga yayyafi da tuna aka soma. Ga kukan hadari. Har na haƙura zan tafi sai na jiyo kukan jaririya. Na yi saurin juya ina duba inda nake jiyo kukan. Can ƙasan wata bishiya na hango ƙullin kayan nan. A hankali na duka na shiga warwarewa. Jinjira ce mace, kyakkyawar jinjira mace, wacce a kallo guda da ne mata na ji wani irin shauƙi haɗi da tausayinta ya mamaye ni. Hannuna suna rawa na sa na ɗauko jaririyar wacce take ta kuka saboda yunwa da jigata. Na so ma jijjiga ta a hannuna amma ba ta yi shiru ba. Sai na saurin shigar da ita mota, don ina tsoron kan ruwa ya jiƙa ta ta kamu da zazzaɓi. Nan da nan muka bar wajen, duk da cewa ana iya tare ni a tuhume ni ina na samu jaririya, musamman saboda halin rashin tsaro da ake fama da shi. Haka tana hannuna ina jijjiga ta ina tuƙi har Allah ya taimake ni ta yi bacci. Kasancewa mota ta lamba Emirate Council ne, shi yasa ban samu wata matsala da jami'an tsaro ba. Haka na nufo asibitin na runguma da jaririya. Sai dai lokacin da na iso na tarar da Turaki ya yi jigum yana jiran ƙarasowa ta. Na ƙarasa da fara'a ta rungume da jaririya ina faɗin Turaki, gashi na samo jaririya. Ina mahaifiyarta ta take? Jiki a sanye Turaki yake girgiza min kai. Na tsaya ina dubansa cike da sanyin jiki.
Sai kuma na faɗa ɗakin da mata take rungume da jaririya a hannuna. Sai dai ga dukkan alamu lokaci yayi, Allah ya amshi ran matan nan kafin na kama mata jaririyarta. Na ƙarasa cikin sanyin jiki na aje mata jaririya a gefenta, ina furta, "Ga ‘yarki na ka miki, ki tashi ki ganta." Ina magana hawaye suna gangaro min. Likita ya shigo ya dafa ne ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya mata cikawa. Ina ‘yan uwanta suke?" Daga ni har Turaki babu wanda ya san inda dangin wannan mata suke. Sai dai mun ji ta ambaci sansanin Yalwan Shandam. Muka fito ni da Turaki muna tunanin abin yi, ga jaririya runguma a hannuna. Turaki ya ce, "Ranka ya daɗe, me abin yi?" Na ce da shi, da sassafe idan Allah ya sa muna cikin masu rai, za mu tafi sansanin Yalwan Shandam mu bincika ahalin matar. Turaki ya dube ni ya ce, "Yarinya fa?" Sai a sannan na tuna da jaririyar da ke runguma a cikin hannuna. Na yi mata ƙuri ina dubanta ba tare da na iya furta ko da kalma ba. Ba mu san a ina sansanin yake ba. Hakan ya sa muka soma tambaya cikin daren. Na ake sanar da mu 'yan ta'adda sun tashi wannan sansani, sun ƙone shi, kuma babu wanda ya san inda 'yan gudun hijirar suka koma. Wani sabon tashin hankali. Kenan ba za mu samu sauran ahalin matan nan ba. Turaki ya kuma duba na riƙe da yarinya, ya ce, "Ranka ya daɗe, ya za mu yi da yarinyar nan?" Na kuma duban ta ƙwalla tab idanuna. Lokaci guda na ce, "Turaki, ba zan ba da ita ba. Ta wace Turaki, zan zama mahaifinta. Ba ta da kowa bayan ni. Ta rasa ragowar ahalin da ya rage mata, wato mahaifiyarta. Kuma ni na zamo sanadin rasa ta da tai. Don haka zan zama gatanta insha Allah. Zan ba ta duk wata kulawa da mahaifi yake ba wa ‘yarsa. Har abada ba za ta taɓa sanin ba ni na haife ta ba. Turaki ya dube ni sosai. "Ranka ya daɗe, ka tabbatar da abin da za ka yi kuwa? Wannan fa ba abin wasa ba ne, tsatsauran hukunci ne ka yanke wa Highness." Na ce da Turaki, "Ƙwarai, ni ne mahaifinta, kuma matata Aliya ita ce mahaifiyarta. Za mu binne hakan da ni da kai yanzu a nan wajen, kamar alkawarin babu wanda zai ji wannan batu." Turaki ya yi shiru yana nazarin girman alkawarin da zai ɗauka. Na kuma dafa kafaɗarsa na ce, "Kamar alkawari, brother." A hankali Turaki ya jinjina kai ya ce, "Na yi alkawari, amma ta ya za ka iya ɓoye hakan daga mutane?" Na ce da shi, ya zo daidai ai. Tun da dama muna shirye-shiryen barin ƙasar nan ne ni da matata Aliya a lokacin, saboda takura matata da giwa ta a cewar ta baiwa ce bata kamace ni ba. Na ce da shi za mu tafi da ita ƙasar Spain, za mu rene ta a can. Lokacin da za mu dawo, za mu zo da ita a matsayin ‘yarmu da muka haifa a can ƙasar Spain. A wannan daren na kawo matata Aliya ‘yata, wacce na sanya mata suna Fatima Zara. Kuma Aliya ta yi min alƙawarin cewa za ta rufe wannan asirin ita ma. Zara ta zamto ‘yarta, ‘yarmu ni da ita. Washe gari muka koma wannan garin muka haɗa jama'a, aka yi mahaifiyar Zara sutura da sallah kamar yadda ake yi a addini. Muka kai ta makwancinta na gaskiya. Na kuma ɗauki alkawari a gaban kabarinta cewa zan riƙe ‘yarta bisa gaskiya da amana. Wannan shine labarin ‘yata Zara. Zara ƙanwarki ce Muhibba. Zara ita ce jaririyar ƙanwarki wacce kuka rabu da ita da mahaifiyarku a sansanin Yalwan Shandam. Tana gama karanta ta saki takardar ta faɗi ƙasa tana mai sheshekar kuka. Zara wadda ita ma tana durƙushe a wajen tunda Muhibba ta so makaranta tana fitar da wani irin kuka mai ban tausayi. Da rarrafe Muhibba ta ƙaraso inda take duƙe, lokaci guda ta janyo ta cikin jikinta suka rungume juna cikin wani irin shauƙi. Su duka biyun kuka suke mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ilahirin mutanen da ke wajen hawaye suke da jin wannan al'amari. Cikin kuka Zara ke faɗin, "My sister, you are my sister." Tsananin kuka ya hana ta ci gaba da magana. Muhibba ma ta kuma kankame ta tana mai kwanta da kanta a kirjinta take furta, "Eh Zara, ni ɗin yayarki ce, yayarki. Allah ya kuma haɗa mu bayan mun rabu tsawon shekaru." Zara ma cikin murya kuka take ci gaba da furta, "Tun ranar da na fara ganin ki, na ji wani abu, wani abu na daban game da ke, kamar muna da wata alaƙa haka." Muryarta ta sarƙe da kuka. Muhibba ta kuma rungumota tana faɗin, "Ni ma haka Zara, na ji makamancin haka. Mu ɗin ‘yan uwa ne." Ta kasa ci gaba da magana, ita ma sai kuka. Umaima ta ƙaraso ta duka a gefensu ita ma tana kuka, lokaci guda ta dafa hannayenta akan kafaɗinsu. Suka ɗago suna duban juna su duka uku. Sai kuma suka ƙara rungume juna gaba ɗaya, suna wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Gimbiya Turai ta taso gaba ɗaya ta haɗe su ta rungume tana matsar hawaye. Lokaci guda take furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka haɗe kan ahalina waje guda. Bayan duk ƙoƙarin da wasu suka yi su ga sun tarwatsa kan wannan ahali. Sai gashi ka haɗe waje guda cikin dabaru da ƙaddarori na rayuwa daban-daban. Wa zai yi tunanin waɗannan 'yan mata guda uku tsatsona ne? Sai gashi cikin hikimarka da buwayarka ka haɗe su waje guda. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka haɗe kan ahalin Alfa waje guda." Kuka ya ci ƙarfinta, ga tsananin rawa da murya take yi. Mami da ke gefe sai matsar ƙwalla ita ma take, tana duba wani al'amari mai cike da al'ajabi, ga kuma taɓa zuciya.
Allahu akbar, Allah mai iko. Ashe wannan masarauta kunshe take da ahalin Muhibba. Shi yasa ta ji duk yadda za a yi sai ta zo wannan masarauta. Ashe dai Allah ne dawo da ita cikin ahalinta. Kai, wannan kayan farin ciki da yawa yake. Ubangiji ya cika abin godiya. Wannan rana ta kasance wata sabon rana ce ta farin ciki ga wannan ahali. Muhibba ta haɗe kan ‘yan uwanta ta shiga tsakiya ta rungume su kamar mai tsoron kar wani abu ya kuma gifta a tsakaninsu. Mafarkinta da mahaifinsu ta tuna, ashe dai ahalinsa gaba ɗaya suna cikin wannan masarauta. Yau da za a tashi mahaifinsu ya gansu gaba ɗaya su duka ukun tare, tabbas da ya cika da farin ciki. Allah ya haɗe masa kan ahalinsa waje guda, duk yadda Izzatu ta so ta ƙarar da zuri'ar tasa a doron ƙasa, sai Allah bai nufa hakan ba. Shi yasa bawa baya iya yi wa ɗan uwansa bawa abin da Allah bai ƙaddara masa ba. Duk abin da ya same ka muƙaddari ne daga Allah. Shi ya ƙaddari yiwuwar hakan. Wani bai isa ya maka abin da Allah bai ƙaddaro maka ba. Suka kasa sakin juna sai wani sabon shauƙi da ƙaunar juna da suke. Sai nan nan da juna suke, musamman 'yar autarsu Zara, wacce ita ɗan shalele ce a wajensu. Zara sai tambayar Muhibba take ya kamannin mamansu take, da wa take kama, ya na babansu, da wa yake kama a cikinsu. Umaima ta ce ita ma gaskiya za ta so sanin kamannin abban nasu, don tun tana ‘yar ƙaramar giwa ta raba su, ba ta san shi ba. Muhibba ta murmusa tana duban su gaba ɗaya uku, wani farin ciki mara misaltuwa yana ratsa ta. Hannayensu ta riƙo cikin nata, ta dubi Umaima da ke ɓangarenta na dama, ta ce, "Well, ke ɗin kin ɗauko kamannin Abba kaɗan, don kin ɗauki hasken fatarsa, duk da ban sanya kamannin mahaifiyar keke ba." Ta juyo ɓangaren hagu ta dubi Zara, ta kuma murmusa ta ce, "Ke ma kin ɗauko hasken fatarsa, tunda kin fi ni haske, ni Umma na biyu. Sai dai kin ɗauko manyan idanunmu ni da Umma." Gaba ɗaya suka yi murmushi cike da jin daɗi. Muhibba ta rungume su tana shaƙar ni'imar canjin rayuwa wanda bata samu ba a baya. Umaima ta ce giwa ita ce ta yi sanadiyar rabuwar mu gaba ɗaya. Zara ta ƙara da zan so na sake ganin fuskar wannan azalumar mata. Na ji dalilin ta na yin wannan baƙin zalunci da ta yi wa ahalinmu. Umaima ta ce ko kaɗan ban ji tausayinta ba. She got what she deserved after all. Muhibba ta kuma rungumo su tana faɗin kar mu riƙa tuna baƙin ciki. Mu tuna wannan baiwa da rahama da Allah ya lulluɓe mu da shi. Mu gode masa sai mu farin ciki. Gaba ɗayansu suka murmusa, Zara na faɗin sannan abu mafi birgewa muna tare yanzu gaba ɗaya, kamar yadda ya kamata mu kasance tun daga farko. Ta yi magana cikin yaren Spanish. Hancinta Muhibba ta ɗan jawo tana faɗin mu dai ki daina mana yaren Spanish a nan ba ma ji. Ko Umaima ta ƙara shi tana mai ɗaga Umaima gira ɗaya. Umaima ta ɗan kashe mata ido tana faɗin a yaren masoya ne na isa na ce a daina yi? Au, ke ma haka zaki ce? Muhibba ta faɗi tana duban Umaima sanda suka shagala da dariya daga Zaran har Umaima. Suna a haka jakadiya ta nemi izinin shigowa. Ta rusuna ta gaida su, kana ta ƙara da ranki ya daɗe. Mai martaba sarkinmu na gobe mai jiran naɗi ya ce a sanar da Gimbiya yana son ganinta. Ta ƙara kanta a ƙasa. Gaban Muhibba ya faɗi, jin Mahmud yana kiranta. Dan duban sissa ta ce gaskiya ni da yau gaba ɗaya ta ku ce. Ban san matsawa daga kusa da ku. Umaima ta ɗan rausaya da idanu ta ce mu mun isa mu hana ranka ya daɗe ganin sarauniyarsa? A'a sisto, gaskiya dai ki amsa kiran mai martaba. Ko Zara? Ta ƙara shi tana ɗaga Zara gira ɗaya. Muhibba ta taɓe baki ta ce to ai sai ya jira, dan ban gama tattaunawa da ƙannena ba. Umaima ta ce a'a sisto, ai ba a san sarki da jira ba, mu dai za mu jira. Zara ta yi ɗan gyaran murya cikin siga zoliya ta ce kamar dai ba yanzu aka gama kuka akan faɗina ba. Muhibba ta janyo fulo ta jefa mata tana faɗin zaki sani ne yarinyar nan. Zara ta zille tana dariya ta faɗa jikin Umaima tana faɗin ai dai gaskiya na faɗi ko anti Umaima. Faɗina is one in a million. Kuma ma mu wajen Ummi za mu je ta ba mu labarin masarautar su Abba. Ta ƙara shi tana mai janyo hannun Umaima. Umaima na jinjina kai take furta ƙware kuwa mu je mu ji labarin masarautar su Abba. Da haka suka fice rungume da juna cike da jin daɗi. Muhibba ta bi bayansu da kallo zuciyarta na mata wani irin sanyi. Tana da jakadiya na falo tana jiran ta su tafi gurin ranka ya daɗe. Hakan ya sa ta miƙiya ta soma kintsawa. Zuciyarta na wani irin fusga mai gauraye da annashuwa. Ko da suka iso sashen Mahmud, ita kaɗai ta shiga ba tare da jakadiya ba. Cikin nutsuwa take takunta a hankali har ta nufi kan benansa. Bata ji alamunsa ba, hakan yasa ta nufi ɓangaren da yake zane. Haka ta dinga taka tana ganin baiwar da Allah ya wa sarkin nata. Kyakkyawan murmushi akan fuskarta, ta yi tsaye a jikin wani ƙaton frame tana kallo. Kamar daga sama ta ji hannayen mutum akan cikinta, ya rungumo ta ta baya daga nan inda take tsaye. Zuciyarta ta tsinke, ta ɗan zabura kaɗan. Mahmud ya kuma matse ta a hankali yana furta ina zaki gudu ki je. Ya yi magana cikin salo na ɗaukar hankali. A ɗan shagwaɓe ta ce da shi ba kai ne ka tsoratar da ni ba? Ya juyo da ita suna fuskantar juna duk da cewa ita nata idanun suna ƙasa.
Lokaci guda ci gaba da faɗin, kin cika tsoro. Na kula komai tsoro yake baki. Ba sanya aka kika iya leƙen asiri a cikin masarautar nan da wannan tsoron naki ba. Murmushi mai sanyi ta yi wannan karan, har lokacin kanta na ƙasa. Bai janye idanunsa daga dubanta ba, ya kamo hannunta ya saka yatsunsa a cikin nata. Yake furta, gashi kuma na saka ki kuka, yanzu kuma na baki tsoro. Duk ni kaɗai? Ya ƙara shi murya a hankali. Ta kwanta da kanta a ƙirjinsa cike da kunya abin da ta yi. Ta ɗan makale kafaɗa tana nan kwance a cikin ƙirjin nasa, kamar wacce za ta kuma yin kuka ta ce, ni ba kuka na yi baran ka ya daɗe. Ya murmusa kaɗan yana mai kuma shigar da ita cikin jikinsa. Oh, na mance, ashe sakamakon jarabawa ne bai miki ba. Ko dai a sake wata jarabawa ne. Ta ɗago a ɗan zabura tana duban sa wannan karan, sai kuma ta ji kunya kanta da kanta, ta kuma bawa kanta dariya. Rufe fuska ta da tafukan hannayenta tana mai murmushi a hankali. Shi ma Mahmud wani sirtaccen murmushi yake yi, ya kuma janyo ta cikin jikinsa yana mai furtawa a hankali. Kar ki damu, ni da ke auren zobe muka yi. Mutuwa ce kawai za ta raba mu, kin ji ko? Ya ƙara shi yana mai aika mata wasu salansa masu sawa ta ji duniyar kamar su biyu ne suka rage a ciki. Hannunta ya kamo yana mai furta, zo mu je mai magana. Ya ƙara shi yana mata masauki akan yalwatacciyar da duma mai alfarma wadda ke ɗauke da manyan kushin irin na gidajen sarauta. An ƙawata kan da duma da kayan marmari sai wanda zuciya ta zaɓa. Ba shakka, ga sarki ga sarauniya. To mu dai sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Masu saurare, labari fa ya taho gangara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.